Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba amince ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kadhalika yatba Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Allah ya ci gaba da cewa fasbir inna wa'dallahi haqqo, wato kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala na gaske ne, wato babu makawa sai abin da Allah ya yi alkawari na zuwan sa na tashi alkiyama, babu makawa sai ya zo. Wannan wasu malamai suka ce khitab ne ake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma magana ne wanda ga Annabi, amma ta game dukkan wani malami mai da'awa, mai wa'azi. Wato alkawarin da Allah ya yi alkawari cewa lallai tashin alkiyama za ta zo kuma za a azabtar da waɗanda ba su yi imani ba, lokacin yana nan zuwa komin daɗewa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, waɗanda ba su yi imani ba, ba su sassance ba ga Allah subhanahu wata'ala, ba su karɓi musulunci ba, kada su sa ka yi rauni ko ka zazzafa, ka yi fushi ko ka yi zafi a kan abin da kake kiransu zuwa gare shi. Wato ka yi haƙuri, ka togace a kan hanyar da kake a kanta. Babu hanya mai gaskiya wato wadda tafi hanyar da kake a kai, wato shine addinin musulunci da kuma riko da littafin da aka saukan maka da shi. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule. Sai ta ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukuncen su na tajwidi da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu, ga su kamar haka. Da Allah yake cewa qala alladhina utul ilma, wannan utu a nan mun sha bayanin wannan hukunci, wato maddul badal ne. Wannan muka ce al-Imam Warshu yana da fuskoki uku: yana da qasrul badal, sai yana da tawassul, sannan yana da tulul badal, wanda kowane daga ciki yana da wato hukunce-hukuncen da suke rataya a kansa. Wal iman, wannan akwai maddul badal shi ma tare da naql a wajen Warshu. Wal iman, laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun, fa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu. Wannan duka ikhfa'at ne muke ta karantawa, wanda a ka'ida wajen ikhfa'i, kamar yadda muka yi bayani, duk inda aka samu nunin ɗaurarriya ta zo ko wasulla guda biyu, fatatai ne ko kasartai ne ko dammatai ne, sai aka samu ɗaya daga cikin harfa 15, wato sif za sana kam ja da shaksun qad sama dum tayyiban zirfi tuqa da zaliman. Waɗannan harfa 15 su ne harufan ikhfa'i. Kowace kalma harafin farko shine na ikhfa'i. Yayin da ta zo bayan wato nunun ɗaurarriya ko wasulla guda biyu, ana so mutum ya yi gunna wato gwargwadon haraka biyu. Kuma bayanin da wasu malamai suke wanda suka rubuta tajwidi na wannan zamani cewa idan ikhfa'i ya zo wajen kafin da ƙafun, ana so a shine a kusanto da nunun. Idan kuma ya zo wajen ta'un da dalun da ta'un, ana so a nisantar da nunun. Wannan kashe-kashe ne wannan ma anzalallahu biha min sultan. Wannan duka na 'yan wannan zamanin ne. Amma zance mafi inganci a matsalar iklabi a afwan ikhfa'i shine dukkan harfin da mutum zai ikhfa'insa, wato wajen gunna ɗin zai kusanci wannan harafin. Shine anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakaza la yanfa'u alladhina zalamu. Babu wani maganan wai yan tsaka-tsaki ba za ka nisantar da nuna ba ko za ku kusanta. Wannan duka kashe-kashe ne wanda wannan ne yake haifarwa sai ka ji wasu suna madda wajen ikhfa'i, jannati ti, saboda su an ce masu wajen ta'un da dalun da ta'un sai an nisantar da nuna. To saboda haka wannan duka maganganu ne wanda ba su da asali, duka ijtihadat ne na mutaakhirun wanda kuma malamai sun musu raddi akan wannan. Wala qad darabna lin-nas, an idghami a nan wajen Warshu. Wala qad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum. Wannan maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, yana jan ta haraka huɗu a tariqu Shatibiyya wadda Malam Abdulrahman ya karanta. Tariƙar da Malam Babagana ya karanta Ita a riwayar da ya karanta mana tawarshu yana janta harka shida, saboda wajiba ce a wajen Warshu. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun fasbir inna wa'da Allahi haqq. Wannan kalkala ce wadda take ake kiranta al-akbar a wajen wasu malamai, wato kubura ne wajen yin su. Zance mafi inganci, ba a so a yi mubalaga, an gane ko, yadda wasu ke yi haƙƙo sai an ji sakti ya faru, kuma ba a so a cire shadda ɗin a ce haƙƙo. Idan aka ce haƙƙo ta dawo wanda wasu ke kira kubura kenan. Ina fata ana tare da ni. To dole ne mutum zai yi bayanin haruffan guda biyu ne. Ƙafan ta farko tana da ɗauri, sai ta biyu mai wasali. Saboda haka daidai take da kubura, babu wani bambanci wai a ce qalqalatul akbar ne sai kayi wani aiki mai yawa fiye da kubura. La, haqqo haqqo haq, wannan kafin ta farko, ƙo ta biyu din. Saboda haka duka ɗaya ne da me da kubura. Wannan shine zance mafi inganci. Abinda ake nufi shine haq zaka bayyanar da harafin farko shine dan wannan tabbat yada abi lahabin wa tab tab tab, wannan ba'un ta farko, sai ta biyu ba ta zama ita ma mukhaffafa kenan, tunda za ka yi kamar rabe su ne, ka yi bayanin ta farko sannan sai ka yi bayanin ta biyu. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Wannan ƙarshen wannan sura kenan. A idan aka lura za mu ga cewa mun gama sura sai muka shiga suratul Luqman da muka gama Rum. Wannan suratul Rum an rawaito wani hadithi wanda wasu malamai sun hassana shi da cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ana so a yawaita karanta ta a sallan asubahi, sallar alfijir. Ya tabbata man anna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta ta wataran a sallan asubahi, kuma ya kwadaitar da yawaita karanta ta a sallah ta me ta asubahi, wato suratul Rum. A wanda yake karatun Alkur'ani idan yana karatu da riwaya ta Hafs an Asim, yayin da ya gama sura zai shiga sura, yana da fuskoki guda uku kamar yadda muka taɓa bayani a kai, cewa in ya gama sura zai shiga wata, yana da halin ya haɗa ƙarshen sura da basmala da farkon sura a numfashi ɗaya, ko ya rarrabe kowane ya tsaya mai numfashinsa, ko fuska na uku wanda ya halasta ya haɗa basmala da farkon sura a numfashi ɗaya, wato kada ya rabe. Za mu saurari fuskokin nan daga Algwani Abdulrahman. Na yanzu abin da muke so ka kawo mana a fuskan farko wanda ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani idan ya gama sura zai shiga sura ya haɗe su da numfashi ɗaya, na wanda ana kiransa wasulul jami'. Na wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am, wannan shi ake kira wasulul jami'. Idan muka lura za mu ga Malam Abdulrahman da ya gama suratul Rum ya yi basmala sai ya shiga sabuwar sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan fuskan ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani, kuma kowace sura a Ƙur'ani in ya gama zai shiga wata, yana halasta ya haɗe su ba tare da ya yi numfashi ba. Sai na biyu, yana halasta in ya gama suran ya tsaya ya yi numfashi, sai ya basmala ya tsaya shi ma ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan shi kuma ana kiransa qat'ul jami'. Kawo mana shi a aikace mu ji.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Idan muka lura za mu ga Malam Abdulrahman da ya gama sura ya tsaya sai numfashi, sannan ya shiga ya yi basmala, shi ma ya ƙara tsayawa ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan ana kiransa qat'ul jami', wanda shi ma ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani zai iya yin wannan, kuma daga dukan riwayoyi da qira'o'i in banda a qira'atu Hamza Az-Zayyat, wanda shi yana da wasul jami', wasul bayna surataini ba tare da basmala ba, in dai ba mutum ya yi numfashi ba. Wasil wasu ta inda al-Imam Shatibi ya ce wasluka bayna surataini fasahatun Fa wannan ramzi ne na al-Imam Hamza. To fuska ta uku da ta halasta shine mutum in ya gama sura sai ya tsaya, idan ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da sabuwar sura. Kawo wannan muji.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Idan muka lura za mu ga da ya gama sura sai ya tsaya, da ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da sabuwar sura. Ana kiransa wasu Thani bi thalith, ya halasta. Fuskan da bai halasta ba shine idan mutum ya gama sura sai ya haɗa ta da basmala sai ya tsaya ya yi numfashi. Wannan fuskan ba ta halasta ba. Kawo ta.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم.
To wannan fuskan ba ta halasta ba, saboda wanda yake karatun Alkur'ani zai ji cewa wannan suran ta tuke ko ta ƙare ne da basmala. Kuma a Ƙur'ani gabaki ɗaya babu suran da ta yi mai ta ƙare da basmala. Shi yasa Shatibi ya cewa mahama tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. To wannan fuskoki guda uku ya halasta ga mai karatu da Warshi yayi, amma Warshi yana da ƙarin fuskoki guda biyu wanda Hafsu bai da su, shine haɗa surori guda biyu ba tare da basmala ba kuma ba tare da yin numfashi ba, wasu jami' kenan. Na'am, ga wannan fuskan.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ألف لام ميم.
Za mu ga Algwani da ya gama suratul Rum ya haɗa ta da Luqman ba tare da ya yi basmala ba. To mai karatu da Warshi yana da ƙarin wannan fuska, sai kasance wannan fuska ita ce ta huɗu, wato haɗa surori guda biyu ba tare da yin numfashi ba kuma ba tare da karanta basmala ba. Sai fuska na biyu da ta halasta a Warshu, sai kasance fuska biyar kenan a wurinsa, shine idan mutum ya gama sura zai iya tsayawa ya yi numfashi sai ya shiga sabuwa kuma ba tare da ya yi basmala ba. Na'am.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ألف لام ميم.
Idan muka lura, Algwani da ya gama suratul Rum ya tsaya, sai da ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabuwar sura. To wannan ya halasta ita ma. Fuskokin nan guda biyu da ya karanta mana sun keɓanta ne ga Warshu. Guda uku da Malam Abdulrahman ya karanta, wannan Hafsu ne da kuma Warshin sun yi tarayya. Sai ya kasance Hafsu yana da fuska uku, Warshu yana da fuska nawa? Fuska biyar kenan. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu abin da muka faɗa albarka kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.